Assalamu alaikum. A yammacin jiya ne matasa suka fito, yara manya, suke murnan mutuwan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, bayan ya ɗauki tsawon lokaci yana jinya a ƙasar Ingila. Wayansu ma sun ce ya mutu tun sati da ya gabata ya mutu, amma ba a sanar ba. Wayansu kuma sun ce ya mutu a jiya a ƙarfe 12 na rana ya mutu. Wayansu kuma suka ce ya jima da mutuwa amma ba a sanar ba ne. To matarsa ta fito jiya ta ce kafin ya mutu ya roƙe ta ta roƙi mutanen Najeriya akan cewa su yafe masa kurakuransa da abin da ya yi mara kyau, 'yan Najeriya su yafe masa. To daman Allah baya yafe hakkin tsakanin ɗan adam da ɗan adam sai ka nemi yafiya. Idan ka nemi yafiya ya yafe maka, to Allah zai yafe maka, amma in bai yafe maka ba, to sai ka biya hakkinsa. Ni har ga Allah na yafe masa duk abin da na yi, amma a zahiri Buhari ya yi kurakurai gaskiya. Na farko shine shi yasa nake jinjina wa Sani Abacha. Ba don komai nake jinjina wa Sani Abacha ba, saboda Sani Abacha bai taɓa fita ba, bai da lafiya, bai taɓa fita wani ƙasan waje ba, sai dai a yi jinyansa a ƙasansa. Kaga na farko Buhari ya yi shekara 8 bai gina asibitin da ya ce zai gyara, bai gyara ba. Kaga bai kamata a ce an yi jinyan Buhari a ƙasan Ingila ba, saboda me? Ƙasa ne na Turawa, komai zai iya faruwa, za su iya sa mishi poison, ba abin da ya faru. Shi yasa Yar'Adua bai taɓa zuwa wani ƙasashe ya wuce Saudi Arabia ba. In zai je jinya, Saudi Arabia yake zuwa. Amma Buhari ya yarda da Turawan nan fiye da kake tsammani, komai Turai, komai Turai. Yar'Adua da ake tunanin cewa ma Buhari ya fi shi aƙida, ya fi Buhari aƙida. Duk wani rashin lafiya ya kama shi, Saudi Arabia ake kai sa. Shi kuma Abacha bai yarda da wani Turawa ma ko wani ƙasashe. In yayi rashin lafiya, a Najeriya ne. Har ma ya mutu, da ya tashi mutuwa ma, doctor nashi Wale na Najeriya shi ya masa allura a nan a Najeriya ya mutu. To shi yasa ake so a rayuwanka gaba ɗaya ka bar bayanka yayi kyau, ka yi abu mai kyau, ka zauna da mutane lafiya, kar ka cuci mutane, kar ka yi alƙawari ka zo ka saɓa. You understand? Wani idan ya yafe maka, wani ba zai taɓa yafe maka ba. Saboda a zahiri Buhari ya yi shekara 8, akwai abin da ya yi alheri, dole mu faɗi ya yi alheri. Ya yi titi daga Abuja zuwa Lafiya. Idan duk wanda yake zuwa Lafiya, idan ya bi hanyar Lafiya daga Abuja zuwa Lafiya, zai ga an yi double lane. Haka zalika ya yi hanyar jirgi daga Abuja, ya ƙarasa aikin jirgi wanda Jonathan ya ɗauko hanya daga Abuja zuwa Kaduna. Kuma ya ɗauko hanyar da zai yi amma bai ƙarasa ba. Daga Maraɗi zuwa Kano bai yi ba, bai ƙarasa ba. Sannan kuma ya fara tona mai ɗin mai tsakanin Bauchi da Gombe. Koni ya fara tona wannan mai ɗin, ba a ƙarasa ba, a lokacin shi ne aka fara. Ya gina Federal University a yawanci kowane state, ya gina a Gombe, ya gina a Bauchi, kusan kowane state wanda ba su da shi ya kawo musu Federal University. You understand? So ya yi ƙoƙari. School of Technologies ya kawo, ya yi ƙoƙari. Sannan ya yi Lagos to Ibadan, ya yi kuma Second Niger Bridge, wani babban bridge ne wanda aka yi shi wanda ya linking da ƙasan Igbo. An yi ƙoƙari, an yi completing ɗin shi a wannan lokacinsa. You understand? So an yi aviation, was it aviation school ne aka yi shi a Daura. So a zahiri gaskiya Buhari ya yi ƙoƙari. Baka isa ka ce Buhari bai yi ƙoƙari ba, ya yi ƙoƙari. To amma akwai kurakuran da Buhari ya yi. You understand? Ban son ambaton wannan kurakuran saboda in mutum ya mutu ban so in faɗi abubuwan da ya yi mara kyau. To amma ban so in faɗi. Amma akwai abubuwan da Buhari ya yi wanda a zahiri kuskure ne. Sai dai muna roƙa masa gafara, Allah ya ji ƙansa, Allah sa ya huta, Allah ya sa yana ɗaya daga cikin 'yan aljanna, mu za mu yafa mishi. You understand? Za mu, amma a shi yasa ake so ka yi abu mai kyau. Yanzu ku duba ku gani, 'Yar'adua fa ya yi shekara 2 ne, ba shekara 8 ba. Amma fa ba wanda zaka ji ya ce yana faɗi sharri akan Yar'adua, saboda Yar'adua ya yi aiki a shekara 2. You understand? Goodluck Jonathan da aka kada shi ya yi shekara 6, ya ƙarasa shekara 2 na Yar'adua, Ya kuma shekara hudunsa, amma ba za ka ji ana faɗin magana mara kyau akan Goodluck Jonathan ba. So ya yi ƙoƙari, you understand? So mu dai ba abin da za mu faɗi, sai dai muna neman 'yan Najeriya, tunda ya nemi yafiyan 'yan Najeriya, matarsa ta sanar cewa kafin ya mutu ya roƙe ta ta sanar da 'yan Najeriya cewa duk abin da ya yi mara kyau, dan Allah dan Annabi a yafe masa, dan Allah dan Annabi a yafe masa. Mu ma muna roƙon 'yan uwanmu, mun san cewa ya sa an kashe 'yan Shi'a, ya sa bandit ya iya da a kashe su, you understand, sun kashe mutane, you understand. A lokacinsa an rufe boda, an yi wasu abubuwa, amma ɗan adam ne, kowa zai iya kuskure. Ni ina da wani laifi na wanda na yi wa wayansu, ni ma ina nema a yafe min. Haka shi ma ɗan adam ajizi ne, tara yake bai cika goma ba, babu ɗan adam da baya kuskure. So in ka san cewa akwai abubuwan da ya yi, akwai wasu policies da ya kawo wanda kana tunanin cewa a zamanin shi baka ji daɗi ba, to har ga Allah muna neman ka yafe masa, saboda duk wanda ka yafe masa, kai ma a lokacin ka wani zai yafe maka. Wannan shine addu'ar da za mu yi wa marigayi Janar Muhammadu Buhari. Ba abin da za mu masa ya wuce. Sannan wanda suke celebration na mutuwa nasa, waƴansu su suna da dalili, suna tunanin cewa 'yan Shi'a ne an kashe musu mutane, waƴansu kuma akwai jahilci. Gaskiya dole zan ce akwai jahilci, because ba a murnar mutuwa, you understand? Mutuwa rigan kowa ne, duk wanda ya mutu kai ma ka jira naka ko an jima. Zan iya tunawa lokacin da babban malamin Idris Dutsen Tanshi ya mutu, akwai wani wanda ya zaƙe yana ta murnar mutuwansa, yana ta yi masa mugun addu'a cewa ya mutu, Allah ya ƙara nauyin ƙasa da me. Washe gari aka ce masa ai baban ya rasu, shi ma sai ya koma cikin takaici. So duk yanda kake gaba da mutum, ana ajiye gaba ne lokacin da aka ce maka mutum ya mutu, Allah ya ɗauki ransa, to ana ajiye gaba ne sai a mishi addu'a mai kyau. Saboda in mutum an ce maka ya mutu, to kaga gaba da shi kuma ya ƙare, sai dai abin da ya maka, in dai baka yafe ba, to dama Allah ya ce shi adali ne, shi mai adalci ne. In bai maka ba zai yi daidai gwargwado. Shi yasa ma aka ce tun a duniya idan mutum ya maka abu mara kyau, in ka ga ba za ka iya haƙuri ba, ka rama daidai. In kuma ka rama daidai, in kuma za ka yi haƙuri, sai Allah ya maka sakayya da abin da ya fi alheri. So wannan shine abin da za mu roƙa a gun 'yan uwa. Duk wanda yake tunanin cewa zai iya yafe mishi, to ya masa addu'a, ya masa addu'a. Amma a zahiri abin da na gani a jiya